Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa, idan kina da saurayi, kina so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi. A dukkan mace budurwa, idan kina da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma shi saurayin nan naki sai ki fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. In kin kira shi ma wani sa'in sai ya ga dama yake ɗauka. To ke kuma kina son sa, amma kuma shi saurayin naki yana nuna miki baya wani son ki. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa in zuwa gare ki, ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake shi, zai so ki, zai ƙaunace ki in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace budurwa, idan kina da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki da Allah kina son wannan saurayin naki ne da aure, kin tabbata tsakaninki har ga Allah son sa kike yi, za ki aure shi, amma kuma shi saurayin naki yana nuna miki baya wani son ki, yana nuna miki bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. To in har kina so ki mallake wannan saurayin naki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake shi, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Ko kuma ke ce budurwa kina tare da saurayinki, kina son sa, yana son ki, kuna ta yin soyayya, amma kuma ya ƙi ya aiko iyayensa wajen iyayenki. Kin yi, kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki domin a ƙulla magana, amma ya ƙi. To ki amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala in dai kin yi. Saboda wata budurwar za ka ga tana tare da saurayinta, suna ta yin soyayya, tana son sa, yana son ta, ana ta soyayya, amma kuma ya ƙi ya aiko iyayensa wajen iyayenki. To in har kina so ki mallake shi don ya turo iyayensa wajen iyayenki, yi wannan sirrin, in dai kin yi, to shi da kansa zai aiko iyayen nasa wajen iyayenki domin a yi magana in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar saurayi, sai dai in mace budurwa ba ki yi shi ba. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko dai za ki samo farar takarda, za ki samo tawada. Bayan kin samo farar takarda, kin samo tawada, sai ki samo itace na lalle, sai ki samo icen lalle. Idan kika samo icen lallen nan, sai ki feƙe shi, sai ya zama alƙalami. To kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda amma da itace na lalle. To bayan kin rubuta, za ki ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To za ki saka sunanki a sama, za ki sa sunan saurayin naki a ƙasa. To bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar, sai ki ajiye ta. Sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, sai ki tashi, sai ki alwala. Idan kika tashi kika yi alwalan nan, to sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama, sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki kalli kudu. Yauwa, sai ki kalli kudu. Sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rab, ya Rab" sau uku.
Bayan kin faɗa to sai ki kalli kudu, sai ki karanta wa alƙaitu alaika mahabbatan minni 300. Sai ki kalli yamma ma sai ki karanta 300. Sai ki kalli arewa sai ki karanta 300. Sai ki kalli gabar sai ki karanta shi 411. Yauwa. To haka za ki yi shi kullum tsawon kwana 7 amma ba a fashi. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je jikin randa ta ƙasa ki toni rami sai ki binne ta. Wannan sirrin in dai kin yi shi a kan saurayinki, ko da saurayinki baya son ki, baya wani kiranki a waya, baya neman ki, baya zuwa wajenki, za ki ga yadda zai riƙa kiranki a waya, za ki ga yadda zai riƙa zuwa wajenki. Kuma sannan in ma ya ƙi ya aiko iyayensa ne wajen iyayenki, in dai kin yi wannan sirrin to shi da kansa zai turo iyayen, ba ma sai kin ce masa wai ya aiko iyayen, a'a, shi da kansa zai turo in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da kalar damuwoyinsa Allah ya yaye wa kowa, kowa da kalar bukatunsa Allah ya biya wa kowa, kowa da kalar matsalolinsa Allah ya yaye wa kowa. Kuma muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan sirri ne mujarrabi, sai dai in mace budurwa baki ba, amma in dai kin yi shi da yardar Allah za ki dace. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.